بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake haɗuwa a daidai wannan lokaci da muke ci gaba da kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara, wanda babban limamin wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano Gusau ke gabatarwa tare da majabakinsa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano a cikin wannan wata mai tarin albarka na Ramadan. Yau dai muna Litinin 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda hakan ya dace da 10 ga watan uku na shekara ta 2025. Yau za mu tashi aya ta 26 cikin tafsirin Suratul Tauba har ya zuwa abin da Allah so. Akaramakallahu, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن عدة الشهور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض، منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا. إن عدة الشهور، lallai haƙiƙa ƙidayayyun watanni a wajen Allah, 12 shaharan, wata 12 ne, fi kitabillah, a cikin littafin Allah, yawma khalaqa samawati wal ard, ranar da Allah ya halicci sammai da kasai, minha arba'atun hurum, cikinsu akwai huɗu masu alfarma. Zalika ad-dinul Qayyim, wannan shine addini madaidaici. Fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunanku a cikinsu. Wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa, ku yaƙi mushrikai gaba ɗai kamar yadda suke yaƙar ku gaba ɗai. Wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin, ku sani lallai Allah yana tare da masu jin tsoronsa. Wannan aya malaman tafsiri sun haɗu akan cewa ta sauka ne don ɗabi'an nasi da mutanen jahiliya suke yi. Wanda magana a kai akan wannan za ta zo nan gaba. Mutanen jahiliya suna da ɗabi'ar jinkirtarwa. Akwai watanni da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta yin yaƙi a cikinsu, kamar da bayanin wannan zai zo. Amma mutanen jahiliya sai suna yin yadda suka ga dama a cikinsu. Idan wannan wata da muke ciki wata ne da Allah ya haramta yaƙi a cikin shi, su kuma suna da ra'ayin yin yaƙi a cikin shi, sai su ce to yanzu wannan watan Da aka haramta yaƙi a cikin shi, to yanzu ba shine watan haramcin yaƙi ba. Mun ɗaga watan, mun mai da shi wata mai zuwa. Kaji son zuciya. Kuma wanda yakan kama har ya zama ɗabi'a, al'ada wadda kowa yake bi. Har aka samu wasu ɗaiɗaikun mutane a lokacin jahiliya, su suke da wuƙa da nama, su suke zartar da yadda suka ga dama a cikin watanni. Ko da Allah ya ce wannan watan yaƙi a cikin shi haramun ne, su sun ga dama suna su jinkirta shi, suna su canza shi. Har suka koma lokutan ibada suna yin su yadda suka ga dama. Har aka wayi gari ana iya yin aikin hajji a cikin watan Ramadan a wancan lokacin. Suna baddala, suna caccanza watannin Allah mai girma ɗaukaka. To sai malaman tafsiri suka yi ittifaki akan cewa wannan aya ta sauka ne domin ta ruguza wannan al'ada ta mutanen jahiliya, ta kuma faɗa mana hukuncin jinkirta watanni sashensu da sashe. Don haka Allah ya ce, inna iddata shuhuri inda Allah, lallai ƙididdigar watanni a wajen Allah 12 shaharan, wata 12 ne. To ku biyo ku ji abinda wannan aya ta ƙunsa. Abu na farko, cewar Allah, inna iddata shuhuri inda Allah. Al'indiyya tana ɗaya daga cikin dalilan cewa Allah yana sama. Duk inda ka ga Indiya ta zo, an ce inda Allahi ko inda rabbihim da sauransu, wannan dalili ne daga cikin dalilan da ke tabbatar da Allah na sama. Sheikhul Islam Ibn Taymiyya a cikin Majmu'ul Fatawa da Ibn Abil Izz Al-Hanafi a cikin sharhin Tahawiyya da Ibn Al-Qayyim Al-Jawziyya a cikin I'lamul Muwaqqi'i' an Rabbil Alamin, wa'annan malamai uku a cikin wa'annan littattafai sun shata ka'idodi da hujjoji, ko sun faɗi ko sun tattara dalilai da hujjoji a cikin wa'annan littattafai nasu wa'anda ke nuna Allah na sama. Kowace ka'ida tana da dalilai a cikin Alkur'ani masu yawa da ke tabbatar da Allah na sama, ya daidaita akan al'arshinsa, yana saman halittunsa duka. Sai suka faɗi hujjoji da ke cikin Alkur'ani daban-daban waɗanda suna matsayin ƙa'idodi, a ƙarƙashinsu akwai ayoyi masu tarin yawa. Daga cikinsu akwai indiyya. Suka ce duk inda ka ga Allah ya ce inda Allah ko inda rabbihim a cikin Ƙur'ani, to wannan ma dalili ne da ke nuna Allah na sama. Don haka inna iddata shuhuri, haƙiƙa adadin watanni ko haƙiƙa ƙididdigar watanni inda Allahi a wajen Allah a sama, 12 shaharan, watanni 12 ne. Al-Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, Jumada al-Ula, Jumada Thani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja. Wa'annan su ne watanni 12 da Allah mai girma da ɗaukaka ya hukunta su ne shekara.
A kwana a tashi, a kwana a tashi, a ce yau wata ɗaya. To wa'annan kwanaki na ƙididdiga su ne suka samar da watannin shekara wa'annan da muka ji guda 12. Fi kitabillahi, a cikin hukuncin Allah. Don kitabu a nan yana ɗaukar ma'anar hukumuhul ƙadari, ko ka ce fi kitabillahi fi lauhil mahfuz, a cikin hukuncin Allah na ƙaddara shine ma'anar fi kitabillahi, ko ka ce fi kitabillahi a cikin lauhul mahfuz. Tun radda Allah ya halicci alƙalami ya umarce shi da yin rubutu. Alƙalami ya ce, ya Allah, me zan rubuta? Ya ce, rubuta duk abin da zai kasance tun daga yanzu har zuwa tashi alƙiyama. Alƙalami ya ci gaba da rubutu. Allah ya rubuta duk abin da zai kasance zai faru har wannan zama namu na yau. Wallahi sai da aka rubuta shi. Kaga wurin zaman ka nan sai da aka rubuta nan zaka zauna, wannan shi ma ga inda zai zauna, wannan ga inda zai zauna, wannan ga inda zai zauna. Wallahi duk Allah ya yi wannan kafin halittar sama da ƙasa da abin da ke cikinsu da shekaru 100 abin nan 50,000. To shine nan ya ce fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, Lauhul Mahfuz kenan. Hukuncin shi da ya rubuta na ƙaddara, to ya ƙaddara cewa ƙididdigar watanni waɗanda kwana a tashi yake samarwa su ne watanni 12. Yau ma khalaqa samawati wal ard, ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai. Minha arba'atun hurum, cikinsu akwai watanni huɗu masu alfarma, su ne Zulqa'ida, Zulhijja, Muharram da Rajab, wanda yake tsakanin Jumada da Sha'aban. Uku a jere, ɗai a ware, su ne waɗannan da muka ji. Watanni masu alfarma, masu kadari, masu daraja, waɗanda Allah ya haramta yake kuma a cikinsu. Zalika dinul qayyim, wannan shine hukunci daidaitacce, hukunci miƙaƙƙe, shine ma'ana addinu a nan. Ka fassara shi da alqada'ul mustaqim, hukunci miƙaƙƙe daidaitacce, ko ka fassara shi da alhisabu sahih wal adadul mustawi. Wannan shine adadi na ƙirga daidaitacce ingantacce, domin jinkirta wasu watanni da wasu watanni yana birkice lissafi. To da haka Allah ya ce zalika dinul qayyim, wannan shine hukunci miƙaƙƙe, tsayayye, daidaitacce. Wato shine lissafi sahihi madaidaici. Don an ce al-muharram watan ɗaya, safar watan biyu, aka ci gaba da ƙirga biyu, uku, huɗu, biyar, kaga lissafi sai ya miƙe ya yi daidai. To shine ma'anar zalika dinul qayyim, wannan shine miƙaƙƙen lissafi, ko ka ce wannan shine miƙaƙƙen hukunci na Allah. Yadda wannan tsari na lissafi yake na wa'annan watanni, a bashi haka nan, a daina birkice shi, a daina dame shi, a daina gaba da baya da shi, a bashi yadda Allah ya yi shi.
Ga sunan watanni ne guda 12, suna farawa da al-Muharram su ƙare da Zulhijja, watanni 12 kenan. Fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunanku a cikinsu. To anan malamai sun yi magana biyu. Kada ku zalunci kanku a cikinsu. Zalunci anan me yake nufi? Ko dai ya zama saɓo, kada ku yi saɓo a cikinsu, ma'ana ta farko kenan. Ma'ana ta biyu, kada ku yi ɗabi'ar jinkirta watanni sashen su da sashi, shi ne ku yi ɗabi'ar nasi'u, wanda bayani akan shi zai zo. Shi ne ma'anar ko ɗaya daga cikin ma'anonin fala tazlimu. Ko kuma kada ku yi tsokana, ku tsokani abokan gaba yin yaƙi a cikinsu, ko kuma kada ku ƙi yin yaƙi a cikinsu idan an tsokane ku. Wa'annan ma'anoni hudu Ibn al-Jauzi ya kawo su a cikin tafsirin Zadul Masir fi ilmin tafsir. Duk malamai sun fassara ma'anar fala tazlimu fihinna anfusakum, kuma babu saɓani. Fala tazlimu tana ɗaukar duk wa'annan ma'anonin, tana ɗaukar ma'anar kar ku yi saɓo, tana ɗaukar ma'anar kar ku yi nasi'a, tana ɗaukar ma'anar kar ku fara tsokanar yaƙi, tana ɗaukar ma'anar in an tsokane ku kada ku kiramawa ko da a cikin watannin ne. Kun fahimci wannan? Cewar kuma Allah fihinna, wannan kinaya ko wannan domiri ila ayyi shay'in ya'udu. Fihinna a cikin watannin 12 gaba ɗai, ko fihinna a cikin watanni hudu masu alfarma, ila aqrabi mazkurin ko ila ab'adi mazkurin. Shin da yace fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kanku a cikin su, a cikin wa? A cikin me? A cikin watannin 12, ko a cikin watanni hudu cikin 12 masu alfarma? Duk zai ɗauka kwarai. Haka Imamu Sa'adi rahimahullahu ta'ala ya ce a tafsirinsa Taysir Karimin Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan. Haka ba Ibn Kathir ya ishara kan wannan, Ibn al-Jawzi ya ishara kan wannan, malamai da dama sun yi ishara kan wannan. Ya hatamilu hadha wa ya hatamilu hadha, yana ɗaukar wannan, yana ɗaukar wancan. Fala tazlimu fihinna, fihinna yana nufin watannin nan 12, domin sabon Allah koyaushe ai haramun ne, ko ba haka ba? In kuma ka fassara fihinna da watanni hudu masu alfarma, sai ya zama girman saban Allah a cikin wa'annan watanni hudu masu alfarma ya fi girman laifi, ya fi girman sabo, ya fi girman zunubi. Kamar yanzu ka saba ma Allah cikin watan Ramadan, zunubinka ya fi girma. Akwai wanda zai saba masa bayan watan ya ƙare, shi ma mai zunubi ne, amma kai naka ya fi girma. Saboda me? Saboda watan mai kadari ne, mai alfarma ne, mai daraja ne, mai falala ne. To haka wa'annan watanni hudu, saban Allah a cikinsu ya fi girman laifi bisa ga wasu waɗanda ba su ba. Amma saban Allah ai koyaushe haramun ne. Da haka ka fassara fihinna da watannin 12 ya yi daidai, don saban Allah koyaushe haramun ne. In kuma ka fassara fihinna da aqrabi mazkurin, kace watannin nan hudu masu alfarma su ake nufi, kuma yayi daidai, domin saban Allah a cikinsu ya fi girman laifi. Mun fahimci wannan? Sannan Allah ya ce wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa. Ku yaƙi mushrikai gaba ɗayansu kamar yadda suke yaƙar ku gaba ɗayansu. Don mushrikai ga al'adarsu sukan fito Ƙwansu da ƙwarƙwata in za su yaƙi musulmi. To kuma musulmi ku yi masu haka, ku yaƙe su ƙwansu da ƙwarƙwatarsu, kar ku bar kowa. Wa alamu anna Allaha ma'al muttaqi, ku sani lallai Allah yana tare da masu jin tsoronsa. Taron Allah da bayinsa iri biyu ne, ku fahimci wannan da kyau, domin aƙidar Ahlus sunna ce, ko kuma Ahlus sunna ne ko? Yawwa. Taron Allah da halittunsa iri biyu ne. To gashi nan Allah ya ce wa alamu anna Allaha ma'al muttaqina, ku sani lallai Allah yana tare da masu jin tsoronsa. Wannan ana kiranta al-ma'iyya. Ma'iyyar Allah iri biyu ce, taron Allah iri biyu ne. Idan Allah ya ambaci bayinsa gaba ɗai ya ce yana tare da su, to wani yana nufin tare na kulawa da sanin halin da suke ciki, kamar cewar Allah, alam ta'alam, alam ta'alam anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa ma'ahum, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah inna Allah bikulli shay'in alim. To irin wannan taron yana nufin tare na sani da kulawa. Allah ya ce duk inda mutum uku suke ganawa shine na hudunsu, duk inda mutum biyar suke ganawa shine na shida ɗinsu, ƙasa da haka sama da haka yana tare da su. To Allah yana tare da halittunsa. Tare a nan yana nufin tare na kulawa da sanin me suke ciki. Kun fahimci wannan? Irin wannan kuma yana da yawa a cikin Alƙur'ani. A wurare da yawa Allah yana cewa yana tare da halittunsa, yana tare da halittunsa. To taron na sanin halin su ne da kulawa da su, ba tare na cakuɗa da haɗuwa da su ba. Domin Allah maɗaukin sarki ba'inun min khalqihi, Allah bai cikin halittunsa ciki na haɗuwa da cakuɗa. Kun fahimci wannan da kyau? Allah yana nesa da halittunsa, yana saman halittunsa duka. Kamar yadda manzo Allah ya ce huwal awwalu wal akhiru wal batinu wal zahiru. Ya ce Allah shine al awwalu, Allah shine na farko, alladhi laysa qablahu shay, wanda ba wani abu gabaninsa. Al akhiru shine na ƙarshe, alladhi laysa ba'dahu shay, wanda kowa zai kare banda shi. Al-zahiru alladhi laysa fawqahu shay, shine wanda yake sama, wanda ba wani abu saman sa, yana saman kowa da komi. Al-batinu laysa dunahu shay, ba wani abu kuma da bai gani kasansa. Komai a cikin sama ta bakwai, ta shidda, ta biyar, ta huɗu, ta uku, ta biyu, ta ɗaya, ƙasa ta ɗai, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shidda, ta bakwai, duk abin da ke cikin sammai da ƙasai da duk abin da ke tsakaninsu, shi yana can sama, amma ba abin da ke ɓoyuwa gare shi. Da haka idan an ce ma'iyya, ka lura da ma'iyyar. Idan an ce Allah na tare, to ka lura da maganar taron. In tare ne da dukkanin halittunsa, to yana nufin tare na sani, yana sane da halin halittunsa duka. Kun ji wannan? In kuma ka ga Allah ya ce yana tare da masu jin tsoron shi, yana tare da masu haƙuri, yana tare da masu kaza, ya faɗi wani aiki na musamman, ya ce yana tare da masu wannan aiki, to wannan tare ce ta kulawa da ƙarfafawa. Kun fahimci wannan bambanci yan uwa? Yawwa. To wannan shi ake cewa ma'iyya.
Kar ɗan biɗa ya zo ya cika da burga, ce maka ya Allah ya ce duk inda kuke na tare da ku, kenan Allah yana ko ina. Wannan bakar magana ce. Allah bai ko ina da zatin shi, Allah yana ko ina da ilimin shi, amma shi zatin shi, shi karan kan shi yana sama, ya daidaita akan al'arshi. Wannan shine aqidar ku, ko ba ita aqidar ku ba? Yawwa, duk a cikin zaure mun karanta risala. Mai risala ya ce wa annahu fawqa arshihil majidu bi dhatihi wa huwa bi kulli makanin bi ilmihi. Wannan ya ce aqidar mu, aqidar Ahlus sunna, aqidar gaskiya. Wa annahu, shi Allah, fawqa arshihil majidu, yana saman al'arshin shi mai girma, bi dhatihi, shi da kanshi, wa huwa, shi Allah, bi kulli makanin bi ilmihi, yana ko ina da iliminsa. Kun fahimci wannan? Yawwa. To da haka in ka zo wajen irin wannan aya, wa'alamu anna Allah ma'al muttaqi, ku sani lallai Allah yana tare da masu takawa, masu jin tsoron shi. To ka san tare a nan tare ce ta ƙarfafawa da taimako. In ko kaga Allah ya gama bayansa da na ƙware da mugu, ya ce duk yana tare da su, to tare ne na sani da kulawa. Wannan kuma tare ne na ƙarfafawa da taimako. Jama'a kun fahimci wannan? Ban yadda ba, sai wani ya maimaita mani, wani ya tashi ya maimaita wannan kalmar don in tabbatar da kun fahimta. Yalla, kan mutum ya tashi, kowa ya tashi cikin ku.
Malam, idan Allah ya ce yana tare da halittun shi
Yawwa. Ku haska shi.
Yana tare da halittun shi gaba ɗaya, tare ne ta ilimi da kulawa.
Tamam.
Idan kuma ya ce yana tare da muttaqin, tare ne na ƙarfafawa, tare ne na taimako da ƙarfafawa.
Ahsan, barakallahu fik. Wannan kenan. قال ابن كثير رحمه الله: قال الإمام أحمد: حدثنا إسماعيل أخبرنا أيوب أخبرنا محمد بن سيرين عن أبي بكرة أن النبي صلى الله عليه وسلم خطب في حجته. ابن كثير يكاونا حديثي هنا cikin Musnad na Imam Ahmad, ya kawo shi da wannan isnadi har zuwa ga Abubakara. Abubakara ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi huɗuba a aikin hajjin bankwana. Faqala, sai ya ce a cikin huɗubarsa: ala inna zamana qad istadaraka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal ard, yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard. Manzo Allah ya ce ku saurara jama'a, zamani ya juya kamar yadda yake ranar da Allah ya halicce shi, ranar da Allah ya halicci sammai da kasai. As-sanatu 12 shahran, shekara tana da wata 12. Haka tsarin yake, haka hukuncin yake, haka kaddarawa take tun radda Allah ya halicci sama da ƙasa. Ya yi ƙididdigar watanni 12, su ne suke ba da shekara. Haka abin yake. Don haka kar ku burkice lissafi. Minha arba'atun hurum, cikinsu akwai watanni huɗu masu alfarma, thalathatun mutawaliyatun, uku a jere, dhulqa'da wa dhulhijja wal Muharram. Wa'annan su ne a jere, dhulqa'da da dhulhijja da al Muharram. Wa Rajab Mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, da Rajab na kabilar mutanen Mudar wanda ke tsakanin Jumada da Sha'ban. Saɓanin lokacin da mutanen jahiliya suke barkace lissafi, wani sai su ce Jumada, sai su ce wai shine watan da ke tsakanin Ramadan da Shawwal. Haka wata kabila cikin kabilun Larabawa suke cewa. To don haka sai manzo Allah ya ce abin da kabilan Mudar suke faɗa shine daidai. Jumadan nan, abin nan Rajab ɗin nan da ke tsakanin Jumada da Sha'aban shine Rajab ɗin da ake nufi, wanda ke cikin watanni huɗu masu alfarma. Thumma qal, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, bayan yayi bayanin abin da wannan aya ta kunsa, Sai kuma ya ce, ayyu yawmin hadha? Jama'a, yau wace rana? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai muka ce Allah da manzon shi su suka sani. Domin tambaya in ta fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sahabbai suna gano wahayi ne aka yi mashi. Da haka sai su ba da ansa da irin wannan ansa. In ya tambaye su me kaza, to sun san wahayi ne ya zo mashi yanzu, zai ba su labarin wahayi ne. To da haka sai su ce Allah da manzan Allah kaɗai suka sani. Da haka anan suka ce Allah da manzan Allah kaɗai suka sani. Da haka yanzu an tambaye ka kaza wanda baka sani ba, cewa za ka yi wallahu a'lam, baka cewa wallahu wa rasuluhu a'lam. Sai in tambaye daga manzan Allah ne ta fito ga abin da ba a sani ba, sai a ce mashi wallahu wa rasuluhu a'lam. Amma in daga wani ta fito ba manzan Allah ba, kuma ba a san ansa tambayar ba, to sai a ce wallahu a'lam. Jama'a kun gane? To da haka suka ce a nan da yake tambaya daga annabi ta fito, suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzan Allah su suka sani. Fasakata, sai manzan Allah ya shiru. Hatta zananna annahu sayusammihi bighairi ismihi, har muka yi tsammanin zai sa mai yinin wata rana, yinin wani suna ne. Kala sai ya ce alaisa yawmun nahar, ya ce ba yau sallah ba, ba yau ce ranar suka ba. Ƙulna bala, muka ce ƙwarai ku ya Rasulullah, yau ne ranar sallah. Thumma qala ayyu shahrin hadha, sannan ya ce wannan wata wani wata ne? Ƙulna Allahu wa rasuluhu a'lam, muka ce Allah da manzan Allah kaɗai suka sani. Fasakata, sai ya shiru, hatta zananna annahu sayusammihi bi ghairi ismihi, har muka yi tsammanin zai sa mai wani suna ne wanda ba shi ba. Qala alaysa dhal hajja, ko alaysa dhal hijja, yace ba dhul hijja bane? Qulna bala, muka ce ƙwarai watan dhul hijja ne. Thumma qala, sannan yace ayyu baladin hadha, me sunan wannan gari? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam, muka ce Allah da manzo Allah ne suka sani. Fasakata, sai ya shiru, hatta zananna annahu sayusammihi bi ghairi ismihi, har muka yi tsammanin zai sake ma garin suna ne. Qala alaysa albalad, yace ba garin baladu bane? Dan kusan Makka tana da sunaye da yawa, cikin sunayenta akwai albaladu, kamar yadda Allah ya ce la uqsimu bi hadha albalad. To balad sunan garin Makka ne, kuma garin yana da sunaye da yawa kamar da kuka sani. Sai ya ce alaisat balad balda, ya ce wannan garin ba shine garin balda ba, ba shine garin Makka ba. Qulna bala, muka ce sosai shine. Qala, sai manzon Allah ya ce, Allahu akbar. Wannan wani salo ne na karantarwa, yana so hankalinsu ya dawo gare shi don su fahimci karantawar da yake so ya musu. Don kasan babu ƙwararren lecturer irin manzon Allah. Wallahi tallahi malam, ya yi kowa iya koyarwa, ya yi kowa iya karantarwa. Da aka mu yi koyi da shi don mu karanta a gane. Sai ya ce inna dima'akum wa amwalakum, qala wa ahsibuhu qala wa a'radakum. Sai ya ce jinananku, dukiyoyinku, mutuncinku, alaikum haramun, haramun ne akanku, haramun ne sashenku ya zubar da jinin sashe, haramun ne sashenku ya kashe, ya ƙwace dukiyar sashe, haramun ne sashenku ya ci mutuncin sashe. Ta ina 'yan fashi da makami, ina barayi, ina 'yan sara suka, ina barayin daji da ke kama mutane sai an ba su kuɗin fansa. Ku kashe kunne ku ji wannan magana.
Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haramun ka hurmati yawmikum hada. Manzon Allah ya ce jinananku da dukiyoyinku da mutuncinku. Ina masu cin naman mutane? Ina masu yawo da annamimanci? Ina masu ƙazahi da cin mutuncin mutane? Mutuncin mutane haramun ne. Ka hurmati yaumikum hadha, kamar yadda alfarmar wannan yini naku yake. Yinin sallah babba yini ne mai alfarma. To yadda yake da alfarma, haka dukiyoyinku, jininku, mutuncinku yake da alfarma. Baya halatta wani ya keta wannan alfarmar. Fi shaharikum hadha, a cikin watan ku wannan watan Zulhijja, wata mai alfarma. To jinananku, dukiyoyinku, kuɗinku, abubuwa ne masu alfarma, keta alfarma su baya halatta. Fi baladikum hadha, a cikin wannan gari naku, gari mai alfarma, gari mai kadari, to haka dukiyoyinku, jininku, mutuncinku yake da alfarma. Baya halatta a keta alfarmarku, a keta alfarmar jinananku, dukiyoyinku, mutuncinku. Daga jama'a ku ji wannan da kyau. Haɗari ne babba, laifi ne babba, kaba'ira ne a samu wani mutum yana amfani da makami, yana cin mutuncin, yana keta alfarmar jinin mutane. Kaji an kama mutum, ana tambaye shi mutum nawa ka kashe, wani ma ya ci wala bai san adadi ba. To ya ji da kyau, barayin daji su ji da kyau, masu garkuwa da mutane su ji da kyau, 'yan fashi da makami su ji da kyau, 'yan sara suka su ji da kyau, 'yan tauri da suke kai ɗauki ga 'yan uwansu da makamai, su kai bugu da suka da sara ga 'yan uwansu, ya zama sara mutum ba komi ba ne, su ji da kyau. Inna dima'akum, haƙiƙa jinananku, wa amwalakum, da dukiyoyinku, wa a'radakum, da mutuncinku, haramun ne a kanku. Kamar yadda wannan yini yake da alfarma, kamar yadda wannan watan yake da alfarma, kamar yadda garin Makka yake da alfarma. Sannan kuma dan manzo Allah tuna mana, duk wanda ke keta mutuncin jinanan mutane, yake keta mutuncin dukiyoyin mutane da ƙwace da sata da damfara da zalunci da wayau da ƙare-ƙaren 00 da biro, duk wanda ke da wannan ɗabi'a ta zubar da jina ne da keta alfarmar dukiya da keta alfarmar mutunci, to ya sani fa akwai lahira, za a haɗu da Allah. Kuma ka san cikin abubuwan da Allah zai fara hukunci tsakaninmu, haƙoƙan da suke tsakaninmu da juna, farko abin da za a fara magana a kai, za a fara alƙalanci a kai, za a fara hukunci a kai, shine wallahi magana jini. Don wallahi duk ɗan ta'adda ya san haka, duk ɓarawon daji ya san haka, duk ɗan ta'adda da yake zubar da jini ya san haka. Akan jina ne za a fara hisabi gobe kiyama, don me wannan ya kashe wannan. Kuma duk wanda ka kashe zai zo ya rataya da kai ya ce ma Allah, sal hadha lima qatalani. Allah ka tambayi wannan dan me ya kashe ni. Da kaka zo kuna alfahari wai kun fi ƙarfin sojan Najeriya. Wallahi ba ku fi ƙarfin sojan Najeriya ba. Aikin da kuke yi kuna nuna kun ma fi ƙarfin doka, kuma wallahi ba ku fi ƙarfin doka ba. Sannan wannan aiki naku mummuna ne. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kashe mutum ɗaya, kashe mutum ɗaya ko gushewar duniya, duniya nan ta dare, ta gushe, ta tarwatse, ta ƙare, ya yi ma Allah sauƙi akan kashe mumini guda. Wallahi gara duniya nan ta tashi a wajen Allah akan a kashe mutum guda. Ya za ka yi jina na mutane?
Inna amwalakum, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. To da manzo Allah gama faɗin wannan sai ya ce wasa talqauna rabbakum. Jama'a, za ku haɗu da Ubangijinku. Akwai wani mai musu? To annabi ya ce za ku haɗu da Ubangijinku. Fasa yas'alukum an a'malikum, kuma zai tambaye ku akan ayyukanku. Allahu akbar. Zai tambaye ku akan ayyukanku. Duk aikin da ka yi, ƙarami ko babba, mai kyau ko mara kyau, na alkhairi ko na sharri, sai Allah ya tambaye ku. Ala la tarji'u ba'di dullalan yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Ku saurara, kada ku koma bayana, kada ku koma batattu bayana, sashen ku ya dinga bugun wuyan sashe, ku dinga kashe junanku, kada ku yi haka. Ala hal ballaghtu, ala liyuballigh ash-shahidu al-ghaiba minkum. Yace na isar jama'a, na isar da manzanci jama'a, na isar da saƙon Allah. Suka ce eh ya Rasulallah. Yace to yanzu wanda annan wanda ke nan yanzu yake jin wannan magana tawa, ya isar da ita ga wanda bai nan, wanda bai zo ba, a isar masa da labarin wannan bayani. Kuma yanzu ku isar ma wanda bai zo ba. La'alla man yablughu yakunu aw'a lahu min ba'di man yasma'u. Domin zai yiwu wanda labarin irin wannan huɗuba ya kai mashi, ya fi wanda ya ji ta kai tsaye yin aiki, ya fi shi kiyaye ta, ya fi shi yin aiki da ita. Da ku isar ma wanda bai zo ba. Rawahu al-Bukhari fi tafsir wa ghayru wa Muslim min hadith Ayyub an Muhammad wa huwa ibn Sirin an Abdurrahman ibn Abi Bakra an abihi bihi. Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabut tafsir da wasu wurare wa'inda ba kitabut tafsiri ba a cikin littafin shi. Muslim ma ya fitar da hadisin daga hadisin Ayyub, daga Muhammad ibn Sirin, daga Abdurrahman ibn Abi Bakrah, daga baban shi Abu Bakra, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka Ibn Kathir ya ta maimaita irin wa'annan hadisai ta hanyoyi daban-daban. Domin kusa Ibn Kathir malami ne mufassir, muhaddith, mu'arrikh. Ibn Kathir malamin tafsiri ne, a lokaci ɗaya kuma malamin hadisi ne, a lokaci ɗaya malamin tarihi ne. To sai ya yi hali irin nasu na malaman tafsiri, ya dinga ruwaito hadisai irin wannan da muka ji da isnadi daban-daban, haddathana fulan, haddathana fulan, gashi nan. Har ya zo ya ce ƙauluhu minha arba'atun hurum, qala muharramun wa rajabun wa dhulqa'da wa dhulhijja. Sannan ya zo ya yi magana akan ma'anar watanni, wa'annan watanni 12, sai ya yi magana akan ma'anoninsu. In an ce Muharram, sai ce asalin sunan al-Muharram kaza, an ce masa al-Muharram dan kaza. Safar asalin shi daga kaza ne, an sami sunan Safar domin kaza. Haka ya bi watannin ɗaya bayan ɗaya har watannin nan guda 12 duk ya yi magana ma'anarsu. Ya kuma dawo akan ma'anar kwanakin mako, su ba duk yi maganarsu: Al'ahad, as-sabt, al-ithnain, al-thulatha, al-arbi'a, al-khamis, al-jumu'a. Ya fara da ma'ana, sannan ya zo yi magana ma'anonin wa'annan. Yan ce Asabar ko an ce Lahadi, me ake nufi da Lahadi? Me yasa aka sama ranar sunan Lahadi? Asabar, me ma'ana Asabar? Me yasa aka sanya ma ranar sunan Asabar? Haka Litinin, Talata, Larba, Alhamis, Juma'a, duk haka ya bi su. Kamar yadda ya bi watanni, ya faɗi asalin sunansu da asalin inda aka samu sunan da dalilin sa sunan, su ma haka kwanakin mako ya bi su daki-daki, yana faɗar ma'anarsu da kuma dalilin sa masu wa'annan sunaye. Sannan ya ce wa ƙaulu ta'ala, cewar Allah Maɗaukakin sarki, minha arba'atun hurum, ya faɗi irin abin da muka ji. Sannan ya dawo wajen zalika dinul Qayyim, ya faɗi cewa ai hadha huwa shar'ul mustaqim man imtathala amra Allah fima ja'ala min al-ashhuri al-hurum wal hadar, har zuwa ƙarshe. Ya dawo akan fala tadhlimu fihinna anfusakum, nan ma yayi bayani kusan abin da muka ji. Sannan ya dawo akan waqatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa, ya faɗi irin abin da muka ji. Na dudunkule wannan ne domin lokaci na harara. Malam Jamilu na cewa malam ka tsaya, to na tsaya Malam Jamilu.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya saka wa malam da alkhairi, amfanar da mu da abin da muka ji. Akwai sako daga wani dan uwa, ya ce shi dan kasuwa ne, ya fitar da zakka, bayan haka ga wani ɓangare daga ciki malam yana da 20,000, sauran naira 30,000 ko malam ya raba ma mabukata. Yana tausali da hakan, Allah ya sa albarka a cikin kasuwancin shi ya kuma shirya mashi da zuriyar shi. Sai tambayoyi. Wannan ce, malam, menene hukuncin matafiyi da mara lafiya da mai haila idan suka aje azumi cikin watan Ramadan? Idan za su ci gaba da azumin su, dole sai sun canza wata niyya, ko kullum za su dinga yin niyya idan za su ɗauki azumin na ramuwa? Sai shi kuma wannan ya ce, menene hukuncin malamai da ake gayyata ake biyan su domin zuwa ba da ilimi?
Lallai malamai sun ce za su jaddada niyya idan mutum ya sha azumi don tafiya ko don rashin lafiya, ko mace ta ajiye azumi don jinin al'ada ko jinin biki. To idan lalura ta kau, za a sake jaddada niyya don ta yanke. Domin malamai suna da saɓani akan niyyar azumi. A farkon watan niyya guda ta isa, ko kowane yini sai an masa niyya daban? To magana ingantatta, niyya ɗaya ta isa. Wani ya tambayi Malam Abubakar Gumi, ya ce, Allah gata malam, na mance jiya bai yi niyyar azumi ba, cikin wata azumi ne. Sai Malam Abubakar Gumi ya ce, bai kai sahur? Ya ce eh. Ce aka yi niyyar kenan.
Sai magana malamai da ake gayyata ake biyan su domin su ba da ilimi.
Asali ba da ilimi dole ne ya zama dan Allah. Mutum ya ba da ilimi don neman lada daga wajen Allah, ba don neman ujura da albashi da sakamako daga hannun mutane ba. Wannan shine tushe. Yasa an ka duba Alkur'ani, Allah ya zano annabawa suna ce ma mutanensu, wa ma as'alukum alaihi min ajr in ajriya illa ala Allah. Ba ni tambaye kula da. To wannan shine tushen karantar da ilimin addini, a karantar da shi don neman lada. Baya halatta a je a yi wa'azi ko karantarwa ta addini a karɓi kuɗi a kanta, haramun ne, bai halatta. Amma a kan lalura ta wahalar da mutum ya yi, ba abin da ya karanta ba, wahalar tashi don an biya shi a kanta, wannan ba laifi ba ne. Kun fahimci wannan? Domin Abu Sa'id al-Khudri ya karanta Fatiha, ya yi ruƙuya da ita, an biya shi kuma ya karɓi kuɗin da biya. Ba karatu ya karɓi kuɗi a kan shi ba, wahalar da ya yi. To idan aka yi don wahalar, ko gwamnati ta sa albashi ga malamai, to albashin halal ne su karɓe shi, masu karantar da addini, ba laifi ba ne. Malam Abubakar Gumi ta wannan bayani a rayuwar shi sosai. To matsala ce da malamai suka yi saɓani a kanta. Wasu suka ce gaba ɗaya bai halatta, wasu suka ce yana halatta tare da tafsili.
Bayani daki-daki a ce dan kaza babu laifi, amma in dan kaza ne akwai laifi. To wannan shine takaitaccen bayani akan wannan matsala.
Wannan ya ce menene hukuncin wanda yana sallah mazi ya fito mashi bayan ya gama sallah ya gani? Shi kuma dan uwa ce yana son ƙarin bayani akan azkar waɗanda suka tabbata a sunna da kuma yadda ake yin su.
Babu shakka mazi yana kare arwalla, da haka idan ya fito ana sallah, sallah ta ɓaci. Amma ina ji maka tsoron ya zama wasu wasi ne ƙwarai, ka ba biye ma wasu wasi. Da mutum yana sallah, annabi ya ce cikin shi ya murɗa, sai ji kamar wani abu ya fita, annabi ya ce kai ya yanke sallah tai sai ya ji sauti ko ya ji wari. To haka kai ma in haka ji kamar mani mazi ya fito maka, kada ka yanke sallah sai ka ji sanyi. Kuma a ce mutum na sallah shawa ta motsa, ai abin da ban mamaki gaskiya fi sabilillahi. Domin shi mazi ai ba ya fita sai shawa ta motsa ƙwarai da gaske. A taƙaice dai sai ka samu tabbaci. Ai kun ga muna gani da yawa ana sallah sai ka kawo mutum ya sonce jiki, ya zuwa jiki ya hita. Kai baka ji wari ba, shi ma bai ji wari ba. Kai baka ji sauti ba, shi ma bai ji sauti ba. Amma kawai shaidan ya mai wasu wasin cewa a shi ta warware. To da haka sai an samu yaƙini sannan. Amma bayan ka gama sallar ne, kuma a cikin sallar shawarka ta motsa, kuma ka gama sallar kana zuwa wajen tsarki ka ga lalle mazi ya fito, to kaga kenan kayan sallah ba tsarki. Da haka suka wanke gaba gare ka da marenanka, dan shine tsarkin hitar maziyi. Eh, sai an wanke, mutum ya wanke gaba gare shi, ya wanke marenan shi gaba ɗai. Amma inda ya taɓa in ka yi ruwa kaɗai ya isa, dan shi maziyi an yi mashi wannan rangwame, yayyafa ruwa yana tsarkake shi. Sai tambaya ta biyu, azkar. Azkar na sunna, akwai azkar na safe da yamma. In ka falka daga bacci, ka yi addu'a falkawa daga bacci. Akwai addu'a shiga ban ɗaki, za ka shiga ban ɗaki ka yi addu'a shiga ban ɗaki. In za ka fito, ka yi addu'a fitowa. Sannan akwai addu'ar safiya, azkaru na safiya suna nan da yawa daban-daban wanda suka zo a cikin hadisai ingantattu. Malamai sun wallafa littattafai daban-daban a kansu. Ka same su ka karanta, kamar Imamun Nawawi a cikin littafinsa Al-Adhkar, kamar Ibn Sunni a cikin littafinsa Amalul Yawmi wal Laila, kamar Imamun Nasa'i shi ma a cikin littafinsa Amalul Yawmi wal Laila, da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin Wabilus Sayyib, da malamin shi Ibn Taymiyyah a cikin Al-Kalimut Tayyib, da kusan dukkan littattafan sunna cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, duk akwai wa'annan addu'o'in na safe da yamma. Sannan akwai azkaru na munasabat, wani zikiri da ake yi in wani abu ya faru. Kamar ka fito sai ka ga wani mutum mai nakasa, sai kai addu'ar da Allah zai kare ka daga wannan nakasa tashi. Akwai addu'ar kaɗawa iska, akwai addu'ar da ake yi lokacin da rana ta yi zafi kafin ta karkata, ana so a ta tasbihi kafin zawalin rana, da dai abubuwa daban-daban ake cewa munasabat. In an ga kaza, in an yi kaza, in kaza ya faru za a yi. To ina su ne azkaru annabawiyya, ba zikirin 'yan ɗariƙa 'yan wazifa ba. Wannan kan bid'a ce ba lada.
Matar da ta kasa yin azumi a dalilin ciki ko sharuwa, menene hukuncinta?
Mun sha bayani akan wannan. Mai ciki da mai shayarwa da suka sha azumi saboda wahalar ciki ko wahalar shayarwa, malamai sun yi maganganu huɗu a kansu, amma magana ingantatta ita ce ciyarwa yake kansu. Duk mai ciki da ta sha azumi saboda wahalar ciki, ciki ya tsufa, tana yawan samun kisa, ba ta jimirin daɗewa ba ta sha ruwa ba, ko laulayi ya sa dole ta ci abinci ta aji azumi, Haka mai shayarwa, yawan tsutsa yana sa mata yunwa, dole ta ci abinci. To wa'annan da mai ciki da mai shayarwa idan suka sha azumi, abin da yake kansu shine ciyarwa, ba ranko ba. Ciyarwa kawai ita take kansu, daidai da tsohon da ya tsuha da tsohuwar da ta tsuha suka kai ba su iya azumi, su ma cewa a gare a kansu. Haka mai ciki da mai shayarwa, babu saɓani a kan wannan matsala cikin sahabban manzan Allah. Malaman da suka biyo baya ne aka samu sun yi saɓani, wasu sun bambanta in ta sha ne don wahalar kanta, ita kanta take wahala, to za ta ranka ne kawai. In ko tausayin ɗanta ne, to za ta ranka kuma ta ciyar. Wasu ce ranko kawai ke kanta, ta ma gaskiyar magana ba ranko ba ciyarwa. A'a, haɗa mata biyu, a ce ta ranka kuma ta ciyar. Dan in ta sha dan ɗanta, to za ta ranka kuma ta ciyar. To wannan babu shi. Abin da yake kanta, ko dan kanta ta sha azumin ko dan ɗanta ta sha azumin, duka ɗai. Abin da yake kanta shine ciyarwa kawai.
Masha Allah, barakallah. Da kuma ansar wannan tambaya za mu dakata a wannan tafsirar Alkur'ani mai girma ne da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora inda muka kwana. Amma kafin nan, a madadin babban limamin wannan masallaci a Sheikh Said Ali Mai Kwano Gusau da ke gabatar da wannan tafsiri tare da majabakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.